Wato jama'a, mutanen nan fa ba su daddara ba, sun ƙara tsokano gidan rina. Ku caja wayarku, sannan ku sa data a wayanku. Daren yau, ko kuma ce yinin yau, abin da ya kai daren yau, akwai muggayen hare-haren da Jamhuriyar Musulunci za ta kai ɓangarori da dama. Wai kuna labarin cewa jiya da daddare ƙasar American tare da ita da ƙasar ina ƙasar a da tare da ita da Ingila, ko kuma ce sa hannun Ingila, sun kai muggayen hare-hare na manya-manyan jirage sama da 100 da kuma missile kala daban-daban. Cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta yi accepting ɗin wannan missile ɗin gabaki ɗaya. Sannan kuma duk jiragen da suka zo ta kakkaɓe, saura saura kuma sun juya sun koma, ba ta samu sun yi mummunan harin da suka yi niyyar cewa za su kai shi. To cikin ikon Allah, a cikin mugun nufin su kashi 100, na rantse da girman Allah, kashi 99 ba su samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci ba. Kashi ɗaya ne, kashi ɗayan ma a raba shi rabi, shine ya samu iya samun fadawa. Jiya da dare ta ko ta ina sun farwa Iran, sun yi amfani da manya-manyan jiragen su na yaƙi F-35, F-15, B2 bomber, sun kai mugayen hare-hare da kuma dubunnan missile. Ba fa wai maganin ɗaruruwa ba, dubunnan missile. Kuna ganin wannan fa air defense, wato abubuwan rada-rada na Jamhuriyar Musulunci ne yake kakkaɓe wannan manya-manyan makaman da jiragen suke harbowa da kuma missile missile suke harbowa. Kuma duk jirgin da ya keto sararin samaniya Jamhuriyar Musulunci ya ce zai keta fa, wallahi sai an sauke shi ƙasa, sai an sauke shi ƙasa. Sun yi niyyar mugun wani mugun farmaki, cikin ikon Allah kuma ba samu nasara ba. Amma hari ɗaɗɗaya ya faɗa a yankuna, musamman kudancin Iran, a yankuna har ma ya je ya taɓa gurare da dama, ya taɓa matatar gas. A yanzu haka tana nan tana ci. Amma ikirarin da suka yi na cewa za su kai mugayen hare-hare wajen nukiliya na Jamhuriyar Musulunci, ban samu nasara sun kai shi ba. To shine wannan hare-haren da kuma wannan rubdugun da suka yi da kuma wannan ɗaruruwan jiragen da missile missile ɗin da suka fito da shi a jiya da daddare da haɗin gwiwar da suka yi fa, shine muka tabbatar muku da cewa Almusulma fa ba za ta haƙura ba, za ta maida musu martanin da ya linka nasu. Sun gama nasu, ita kuma za ta fara nata, ko kuma in ce already ma ta fara nata cikin a yanzu yanzu nan da safen nan. Shi yasa muke gaya muku cewa babu madadi. Dole ne za su fuskanci, wato dole ne za su fuskanci mugun nufi fa. Dole ne za a kai musu mugayen hare-hare, duk da suna nan ta bangare daban-daban suna neman a tsagaita, koda na kwana 4 ne, koda na kwana 10 ne, Jamhuriyar Musulunci ta ki. To yanzu sun yi wannan mugayen hare-haren, sun yi wannan mugun farmakin, sun yi wannan mugun ɗaukan nufin da suke ganin cewa dan yanzu ba wai maganar wai su lalata makaman Iran bane ko kuma su kai sojojinta bane. A'a, yanzu ajanda ce kawai ta shafa Iran gabaki ɗaya. Abin da suka ɗauko kenan. Dama mun gaya muku cewa a Ibrahim, mun gaya muku cewa manya-manyan jagoro a mun ga muku hira da shugaban sojoji, wato Muhammad, aka yi bayani da shi a jiya, wanda ya ce sun canja makamai, sannan kuma sun canja radodi, wanda kaɗan ga daga cikin aikin radodin nan, kamar sun san da cewa akwai mugun nufin da ake musu a jiya da daddaren, kamar sun san da cewa akwai wannan. Kuma cikin ikon Allah sun canja din, kuma abubuwan kariyan da rada radan yayi amfani fiye da kuke tunani, tun da gashi nan duk mugayen har-haren da suka yi ba samu nasara ba. Sannan kuma ita kuma za ta yi kuma ta samu nasara. Saboda haka ƙasar America ba ta shirya ba, ko kuma in ce dai an riga an kama ta ne, gani ta ce kamar za ta cinye lokaci ɗaya, kuma ba ta san ba ta isa ba. Saboda haka yanzu mu jira martanin Jamhuriyar Musulunci, a nan ne za mu sha dariya kuma za mu yi murna. Sai dai fa kar mu manta da addu'a. Sannan fa ba fa ƙarfin Iran bane fa, ƙarfin addu'o'in musulman duniya ne. Saboda haka a dage da addu'a, a dage mata da addu'a, kamar yadda duniya suka sa ta a gaba, Allah ya tsaya mata. Mu ma talakawa, mu da ba abin da za mu yi, ba abin da ya kamata mu dage musu da su irin addu'a. A ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya kare wannan almusulmar ƙasar. Ita kadai ce almusulma wacce ta tsaya wa musulunci, ta tsaya wa dokokin musulunci, kuma Allah ya tsaya mata, take samun nasara akan munafukai da kuma kafiran duk duniya gabaki ɗaya. Gaisuwa muke, Jamhuriyar Musulunci, a ci
Kai jama'a, gaskiya a gaskiya Netanyahu ya sheke. Gaskiya ina da ainihin cewa 70% Netanyahu ya sheke. Bari ku je dalilin da ya sa na ce muku Netanyahu ya sheke. Tun lokacin da yaƙi yana ƙarfin nan, na ba ku labarin yadda labarin shekuwar Netanyahu ta kasance. To har yanzu ina nan akan bakaina. Har yanzu abubuwan da nake analysis a kansu, na kai kurin abun ne baya making sense ne kwata-kwata. Wai a ce Netanyahu tun da aka fara yaƙin nan a Gabas ta Tsakiya bai taɓa fita ba official trip wanda ya saba yi. Shine abu kaɗan America, shine abu kaɗan America. Babu ƙasar da mayance yake zuwa akai-akai kamar America, kamar irin su Germany ko kamar irin su kai, musamman ma dai America ɗin ne. To.
To ga baki ɗaya tun da aka fara yaƙin nan tun 8 ga watan March da na taɓa kawo muku wani rahoto, nake ce muku Netanyahu ya sheƙe, na ce muku ga yadda ya sheƙe, na bada labari, dogon labari, kuma bidiyon nan gaskiya an kalle shi da yawa sosai. To tun wannan lokacin ai da na bada labarin haka abin yake, ba abin da ya canja. Yanzu matsalar da ake ciki, Netanyahu baya zuwa ko ina, sai dai a yi mana bidiyo, gashi nan ya je ya ga sojojin shi, gashi nan a wajen yaƙi, sai ɓaci an gama yaƙi, gashi da sojojinsa yana ba su lecture, ko kuma gashi nan wani irin mai mukami daga Amurka ko daga ƙasashen da suke da ƙawance sosai tsakaninsu Netanyahu ya miƙa masa ziyara. Amma har yanzu babu wani shugaban ƙasa ko wani prime minister daga sassan duniya wanda aka yarda da shi, musamman irin su kamar Narendra Modi, Prime Minister India, har yanzu bai ƙara shiga Isra'il ba, kuma ya ci a ci ya shiga. Akwai kwanaki ma Secretary of Defense, ko ce Secretary of War, Peter Hegseth, ya yi planning din zai tafi Isra'il su gana da Netanyahu, ƙarshe cancel ɗin trip ɗin gabaki ɗaya. Haka zalika Marco Rubio, sakataren Amurka, shi ma ya yi planning ɗin zai zo Isra'il, shi ma ya yi cancel ɗin zuwansa. To muke wakana? JD Vance bai je Isra'il ba, mataimakin shugaban ƙasa, wanda a ka'ida a lokacin da ake tattaunawa ɗin nan na tsagaita wuta farko farkon nan ya ci a ce ma je sun gana da shi, bai je ba. Kuma har yanzu babu wani babba daga sassan duniya yau gashi nan a ce ya mika ziyara, gashi nan sun haɗu da Netanyahu. Ka gaya mu in kai ka samu labarin wannan. Ga abin ne ka tsaya kai tunani cewa gaskiya wannan Netanyahu da yake nuna mana ko AI ne ko kuma jabi ne, saboda akwai abin da suke lissafi a kansa yanzu haka. Irin so suke gabaki ɗin yaƙin ya mace gabaki ɗaya, tunda kwanaki an fito an ce mana Netanyahu yana da kansa. Ba na ga na zo na kawo muku labari an ce yana da kansa, ai an sami shi da prostate cancer, amma curing ɗinta yanzu haka yadda ake magana. To it means kun ga a hankali za a zo da wani labarin, ba za a ce mana a Iran ce ta sheke shi ba, sai dai kuma a ce ai larura ce ta sheke shi. Kun gane? Tunda a lokacin da al'umma suke, za ku tuna lokacin da ake ta magana akan cewa Netanyahu ya sheke, za ku ga nan da nan yan propaganda manya-manya daga Amurka suka fara zuwa Isra'il suna ƙoƙarin a duka dinga haɗa videos na AI, muka dinga exposing ɗinsu muna nuna muku. Daga ƙarshe dai suka san yadda suka rarfa rufa wannan magana ta mutu ga baki ɗaya. Ci kake ba ƙara magana ba, duk wasu manyan gidan jaridu ma suka daina wannan magana, tunda zaka san cewa akwai ko wani barazana da ake ko wani abu haka, magana ta lafa ga baki ɗaya. Amma yanzu abubuwa ne da nake ta kalla sai nake ganin kai, gaskiya gayan nan yana lahira, ya sheƙi ga baki ɗayan shi. Gaskiya magana cika kai ma ka tsaya ka tambayi kanka, yaushe rabon da Netanyahu ya fito ƙasar waje? Yaushe rabon da aka masa ziyara, wani mai ƙarfi a jiya ya shi ka masa ziyara? Babu ko ɗaya.
Wato akwai wanda ya zo yake tambaya na a comment section akan cewa menene advantage da Iran ta samu game da rufewan Bab al-Mandab da Houthi suka yi. Me yasa ya faɗa haka? Duba da cewa ai ita Bab al-Mandab da aka rufe na Houthis, cewa suka yi kowane jirgi zai iya wuce, amma banda Saudi Arabia ita kaɗai. To shi damuwansa me yasa Saudi Arabia ita kaɗai, kuma menene advantage da Iran take da shi idan aka rufe wa Saudi Arabia? So abin da yake faruwa abu biyu ne a taƙaice. Na farko, Houthi suna so su mai da martani game da harin da aka kai musu a capital ɗin Yemen, wato Sanaa. Wato kaman arewacin Yemen ɗin Houthi su suke controlling, kuma capital ɗin ƙasar a da tana arewacin, kaman Abuja arewa kenan. To bayan an zo an samu matsala, Houthi sun karɓi arewa, su kuma asalin gwamnatin sun karɓi kudu. Sai ya zama kudancin sun saka doka, duk jirgin da zai sauka a Abuja za su fasa shi. So kaga sun keɓe duk waɗannan Houthis da suka karɓi arewacin ƙasar, ya zama jirage ba su shigo musu daga sama ko wani abu. Hakan yana sa shigowar makamai da wasu abubuwa da ake so da kuma gudumawa da taimako sun rufe musu, sun sanction ɗinsu. Kuma wannan abin Saudi Arabia ita take goyon bayan Southern ɗin, ita take bata kuɗi, ita take mata duk komai. So duk wani abu da suka ɗauka suka kai hari ma wannan ɗin, duk da ba Saudi Arabia bane, amma sun san bisa umarnin Saudi Arabia ne. Saboda haka sun mayar da martani ma Saudi Arabia, sannan kuma sun rufe wannan wurin a madadin rufe sararin samaniyar su da aka yi, jirage baya zuwa yankin su na arewa ya sauka cikin lafiya. To su ma sun rufe Bab al-Mandab. Wannan mai Yemen kenan. Ta inda hakan kuma zai taimaki Saudi Iran, za ku ga na saka muku map a saman nan. Amma da na saka, da ku ga wani wuri an rubuta Abqaiq, wani arrow ya ja ya kai Yanbu. To wannan daga Abqaiq zuwa Yanbu ɗin nan pipe in Saudi Arabia ne. So ko da an rufe Strait of Hormuz, tana da pipe da ya ɗauko daga wannan Abqaiq ya wuce Yanbu. So da zarar aka rufe Strait of Hormuz, su za su zo su bi wannan Bab al-Mandab ɗin, su je su ajiye jiragen su, ya ebi mai ya tafi, wanda a kowane rana Saudi Arabia tana cire 7 million barrel of oil per day. Ka gane point? So me haka yake nufi? Haka yana nufin yanzu da aka rufe ma Saudi Arabia, kowa zai iya wucewa. Saudi Arabia Rufe Strait of Hormuz bai illata ta ba, saboda tana iya fita da 7 million barrel of oil per day. Tattalin arzikin tana nan. To, rufe Bab al-Mandab yana nufin cewa yanzu Saudi Arabia fa kwata kwata ba za ta sayar da mai ba. Hakan kuma inda zai tasiri shine zai saka pressure ma Saudi Arabia ta buɗe sararin samaniyan ta ma Houthi, saboda Iran su kai makamai da suke buƙata, saboda wannan yaƙin na da muhimmanci. Na biyu, rufewa haka yana saka sa Saudi Arabia under pressure, ita kuma za ta daɗar samu Amurka pressure cewa yaƙin da kike yi a cikin Iran fa dole ki dakata, saboda ga matsalan da yanzu yake fuskanta da tattalin arziki, kuɗaɗen shigar mu da tsabuwa ya samu matsala, balantana ke ma mu funding ɗinki. Dole ta saka mu Amurka pressure cewa ta tsagaita wuta. Yayin da tsagaita wutan nan kuma Amurka ta yi, yana nufin cewa Iran za ta ci gaba da mallakar Strait of Hormuz, tunda yanzu rikicin da ake kai wa Iran din hari saboda Strait of Hormuz ne. So kaga hakan yana saka Saudi Arabia a pressure, yana saka Amurka a pressure. Pressure abu jifin kamar ka jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Abin da yake faruwa kenan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Kan sansanonin Amurka, inda ta bayyana cewa ba zai yiwu Amurka ta ci gaba da kai hare-harenta ba tare da ta fuskanci mummunan sakamako daga dakarun juyin juya halin musulunci, wato IRGC ba. Sannan ta yi amfani da mutuwar wannan matashiya 'yar shekara 19 wajen isar da wani kakkausan gargaɗi. Wanda masu sauraro, wannan sabon musayar yawun ba wai a fagen daga aka yi shi ba, an yi shi ne akan shafukan intanet, sai dai yana ɗauke da wani kashedi irin na ainihin yaƙin gaske. A matsayin martani ga rubutun da mai taimakawa Trump kuma mai sharhi kan siyasa Gina Milani ta wallafa, Iran ta ɗaura alhakin zubar da jinin da ke ci gaba kan dakarun Amurka. Ofishin jakadancin Iran na ƙasar China ya rubuta a shafinsa na X cewa abin kunya ne a gare ku ga duk mai goyon bayan gwamnatin Amurka ya ta'adda. Ku tuna ranar 28 ga watan Fabrairu, lokacin da makamanku masu linzami suka kashe ɗaliban makaranta mutum 168 a Minab. Ku tuna wasu 'yan darare da suka wuce, lokacin da kuka kai hari kan sojojinmu da ke barci a ɗakunansu har kuka kashe matasanmu bakwai. Yanzu kuma kuna kukan munafurci. Mun faɗa muku cewa lokacin kai hari a gudu ya wuce. Ko dai ku fice daga yankinmu da kafafunku, ko kuma mu mayar da ku a cikin akwatin gawarwaki. Sannan masu sauraro, isgilin bai tsaya nan ba. A wani rubutu a shafin X, ƙaramin ofishin jakadancin da ke Hyderabad na India ya ce kuskure ne babba a sadaukar da mace matashiyar Ba'amurkiya 'yar shekara 19 domin kare gwamnatin haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Musamman idan aka yi la'akari da cewa mafi ƙarancin da shekarun da mutum zai iya mallakar bindiga a Amurka shine shekara 18, har ma ya fi haka a wasu jihohin ƙasar ta Amurka. Amma ku sani, ba za mu taɓa mantawa da tarin laifukan yaƙi da dakarun sojojin Amurka suka tafka a ƙasar Iran, Iraki da kuma Afghanistan ba. Wanda masu sauraro, waɗannan kakkausan kalaman na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin ke ci gaba da zafi a fagen daga. Ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ta bayyana cewa sojojin Amurka sama da guda 100 ne suka jikkata a hare-haren da Iran ta kai musu tun daga ranar 17 ga watan Yuni zuwa yau, yayin da aka kashe wasu mutum huɗu kuma a ƙarshen wannan makon, ciki har da mutum biyun da aka kashe a sansanin soji da ke Jordan. Sai dai har zuwa yanzu fadar White House ta ce ta ɗage taron karɓar gawarwakin sojojin da aka kashe a filin dagar, wanda ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump ne zai jagoranci karɓar su a Amurka. Sai dai masu sauraro, a halin da ake ciki, yaƙin sam baya nuna wata alamar zai lafa. Amurka ta sake kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran cikin 'yan sa'o'in da suka gabata a yau 21 ga watan Yuli, yayin da kafar yada labaran gwamnatin Iran ta rawaito cewa an ji fashe-fashe a garuruwan Bandar Abbas, Qeshm da kuma gundumar Bomani da ke lardin Hormozgan kusa da mashigin ruwan Hormuz. Ko da yake masu shiga tsakani sun gabatar da sha'awar tsagaita wuta na tsawon kwanaki 10 tsakanin ɓangarorin biyu, gwamnatin Washington ta nuna cewa da alamar shugaban Amurka Donald Trump ba lallai ya amince da wannan shawarar ba. A nata ɓangaren kuma, Tehran ta jaddada cewa za ta ci gaba da yunkurinta na ɗora Amurka kan turbar gyara kurakuranta. Da yake ƙarin haske kan lamarin, wani jami'in Iran ya ce masu shiga tsakani suna nan suna bakin ƙoƙarinsu don ganin an daƙile yaduwar rikicin. A ɗaya ɓangaren kuma, ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen dakatar da ta'addancin Amurka. Yayin da a yanzu dakarunmu ke ci gaba da ruguzawa sannan da rushe duk inda ta'addancin Amurka ke fitowa. Sai dai an kawo mana wasu shawarwari ta hannun masu shiga tsakani kuma mun karɓe su. Amma yanzu da Allah ku bar ni kar na shiga bayanan daki-daki. A nata ɓangaren kuma, Amurka ta ƙara ƙarfafa kasancewar dakarun ta faɗin yankin, inda a kwanakin nan ɗumbin jiragen yaƙin Amurka masu zuba man fetur a sararin samaniya suka isa Isra'ila. Lamarin da ke matuƙar nuna cewa ɓangarori biyun na shirin tunkarar yiwuwar ɓarkewar wani ƙazamin yaƙi wanda zai shafe tsawon lokaci ana gwabzawa.
A cewar hukumar ta Pentagon, hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka da Iran ta kai kan dakarun Amurka a Jordan da Iraq sun yi sanadiyar mutuwar akalla sojojin Amurka guda uku. Sannan a wata sanarwa, wani jami'in Amurka ya bayyana cewa a zahirin gaskiya, a wasu lokutan idan mutum ya kalli waɗannan al'amuran, mukan ɗauka kamar wani abu ne mai sauƙi saboda ƙwarewar sojojinmu. Alhali irin aikin da suke gudanarwa yana da matukar haɗarin gaske. Mun rasa rayuka a Jordan bayan wani harin makami mai linzami da ya silale, duk da cewa an harbo kusan dukkan makaman. Makamin ya kubuce sannan ya fada inda bai kamata ba, lamarin da ya yi sanadiyar rasa rayukansu. A watan Mayun da ya gabata, CNN ta rawaito wasu masana na cewa akwai yiwuwar Iran ta sake yin tanadin makamai masu linzami kusan guda 1,000 a ma'ajiyinta na ƙarƙashin ƙasa da kuma wasu dubban jirage marasa matuka saboda hare-haren gaba. Hatta mataimakin shugaban Amurka, wato JD Vance, ya amince cewa hare-haren sama na Amurka kadai ba za su wadatar ba wajen cimma ɗaya daga cikin manyan burukan da gwamnatin Trump ke son cimmawa a Iran, wato tabbatar da cewa mashigin ruwan Hormuz ya ci gaba da zama a buɗe kamar yadda yake a da kafin yakin. Yayin wata tattaunawa da ya yi da mai gabatar da shirin kafar intanet Joe Rogan, Vance ya ce, "Kuna iya jefa musu bama-bamai, kuna iya lalata musu na'urorin hango jirage, kuna iya ruguza wasu daga cikin jiragen su marasa matuka da wasu daga cikin makamansu masu linzami. Amma a gaskiya abin yana da matukar sauki a gare su su rika harba makamai masu linzami kan jiragen ruwa da ke wucewa ta wannan mashigin ruwan na Hormuz." Sai dai masu sauraro, gabanin nan ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya fito ya bayyana cewa wannan rikicin ba zai taɓa zuwa ƙarshe ba har sai Iran ta yadda da cewa ta samu cikakkiyar nasara a fagen daga, wanda wannan ya zama ɗaya daga cikin sakonni mafiya hatsari da Iran ta aika dangane da rikicin da take yi tsakaninta da Amurka. Amma masu sauraro, idan muka bar maganganun diplomasiya muka koma fagen daga kuma, za mu ga cewa dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun sanar a yau cewa sun kaddamar da kashi na 24 na wani mummunan hare-hare mai suna Operation Nasir 2, amma a wannan karon ba sansanonin soja kawai ya shafa ba. Iran ta yi ikirarin ruguza babbar cibiyar adana bayanai ta kamfanin e-commerce na Amurka, wato Amazon, da ke kasar Bahrain da kuma UAE. Haka zalika, hukumomin Bahrain sun tabbatar da cewa jirage marasa matuka na Iran sun yi zirga-zirga a sararin samaniyar kasarta. Har ila yau, dakarun na Iran sun bayyana cewa sun lalata na'urorin hango makiya, wato radars, nau'in FPS 17 gami da tsarin kariya na Patriot a sansanin Ahmad Jabir da ke kasar Kuwait. Iran ta kara waɗannan har-haren cewa martani ne ga ayyukan Amurka da suka lalata cibiyoyinta na fararen hula a Dakhobin da kuma Minab, wanda hakan ya sa wani tsohon kwamandan CENTCOM, wato Janar Joseph Votel, ya bayyana cewa da alama Iran ta sauya salon harba makamai masu linzaminta ne ta hanyar matsar da na'urorinta zuwa cikin karkara da kuma lunguna a cikin ƙasar, wanda hakan ke nufin maimakon harba ɗaruruwan makamai da kuma jirage marasa matuka a lokaci guda da take yi a farkon yakin, yanzu Iran tana harbo makamai masu linzami ne a wurare daban-daban a faɗin ƙasar a lokaci guda, wanda hakan ya tilasta wa Amurka yin amfani da makamanta na kariya kamar su Patriot da THAAD don kakkaɓo kowanne makami mai linzami da ya tunkari sansanonin na Amurka. Hakan na nufin a yanzu dabarar ta mayar da hankali ne kan gajiyar da kariyar Amurka da kuma cin moriyar ruwan makaman da take yi daga ma'ajiyarta, yayin da ita kuma Amurka aka tilasta mata kare kowanne sansani, gadoji da wuraren more rayuwa a faɗin ƙasashen yankin Gulf, wanda hakan kuma ya
Idan muka dawo gida Afirka kuma, ƙasar Amerikan ta sa wa shugaban ƙasar Sudan, wato Burhan, takunkumi mai tsauri, wanda ta ce ya karya dokokin yaƙi a bisa makaman da yake amfani da su wajen yaƙar 'yan tawayen ƙasarsa kenan wanda suka damu ƙasarsa. Shugaban ƙasar Amerikan ta fito ta tabbatar da cewa sun sa masa takunkumai da dama, kuma a cikin takunkumin akwai yiwuwar cewa za su iya kama shi su hukunta shi. Saboda mi? Saboda irin yadda yake amfani da manya-manyan makamai wajen farmakan 'yan tawayensa, mai iyazu billahi. Wato idan ba ku manta ba, sama da wajen shekara 4 ana wannan faɗan, amma ƙasar Amerika bata taɓa fitowa ta yi irin wannan maganganun ba, sai dai ta koma gefe ta yi shiru, saboda su wanda ƙasar Sudan ɗin da su wanda gwamnatin Sudan take a yaƙi da su, wato 'yan tawayen da ake yaƙi da su, daman 'yan tawaye ne wanda suke samun goyon bayan ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Dubai da kuma ita kanta ƙasar Amerikan kenan, wanda tsawon shekara da shekaru, wajen tsawon shekara 4 zuwa 4 ana fafatawa.
Wanda ba ku ga sun ce za sun fito ba, ga ƙasar America ta fito ta ce za ta ɗora musu takunkumi ba, amma mun ga ƙasar Sudan ɗin kanta ta kai ƙaran ƙasashen da suke taimaka musu Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ɗaurin gindin da ake basu da makaman da ake basu. Bayan ƙasar Sudan ta gano cewa ƙasar America ba za ta iya fitar da ita a wannan yaƙin ba, asali ma ita ce take taimakawa 'yan tawayen da suke yaƙi da su, sai ƙasar Sudan ta nema kanta mafita wajen gayyatar ƙasashe kamar irin su Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran da kuma Rasha kenan, inda a yanzu haka ƙasar Sudan ta fi amfani da jirage marasa matuƙa da manya-manyan makamai wanda ta same su daga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, wanda tun daga ta juyawa ta ƙauracewa makamai, ta ƙauracewa ƙasar Amerika da kuma ɗaukan shawarorinsu, wanda suka gano cewa su ne suka haddasa faɗan kuma suke neman ƙarar da ƙasar gabaki ɗaya. Lokacin da jamhuriyar a ƙasar Sudan ta juyawa wa'annan, ta juya musu baya, kuma take karɓan bayanai da makamai daga wa'annan ƙasashen da suka tabbatar da cewa da ta tabbatar da cewa za su fitar da ita daga cikin yaƙin da take, to tun daga wannan lokacin fa gwamnatin Sudan take samun ƙarfi da kuma kutsawa da kuma karɓar yankunan da ake fafatawa, wanda a kullum za ku dinga ganin irin ba ma so ma mu kawo muku yaƙe-yaƙen, saboda ni duk wani abin da za a ce wai musulmi da musulmi ne ake faɗan, ba na son in dinga kawa, saboda a duk duniya duk da dai akwai munafukai, kuma dan wani lokaci ma da zama da munafiki din gwara zama ma da wanda ma baya sallah gabaki ɗaya, hankalinka ya fi kwanciya. To tun daga wannan lokacin da jamhuriyar a Sudan ta juya musu baya, kuma ta samu makamai masu ƙarfi, kuma take ragargazan 'yan tawayen ƙasarta ta sama da ta ƙasa, ta ƙasa da ta sama, da kuma manya-manyan missile da take amfani da shi wajen kai musu hari so sako da lungu, wanda wa'annan 'yan tawayen ba sa iya samun makamai wadatattu kuma ba sa iya samun taimako ƙwararru, saboda irin duk wani abin da zai shigo sararin samaniya ko kuma taimakon da za a kawo nan 'yan ta'addan a ƙasar Sudan tana gani tana tarwatsa jiragen, kuma tana tarwatsa jirage marasa matukan, kuma tana kai sansanoninsu tana tarwatsa su, kuma tana bin su lungu da sako da kafa da mota, tana samun nasara a kansu. To yanzu fa abin ya ci ƙasar American. Yanzu haka ma sun ce masa wai ya karya dokan yaƙi, yana amfani da manya-manyan makamai, sannan kuma ma bayan takunkumi da aka sa masa, sannan za a iya kama shi a hukunta sa. Allah mai iko, kai da ƙasarka kana so ka kawo kan ƙasar ɗauki, ka gano maƙiyanka, ka gano inda suka haddasa maka wannan abin, amma gashi saboda ka ɗauki matakin da ya dace, yau Sudan an samu zaman lafiya ɓangare da dama, duk da dai ba za a ce da gaba ɗaya ba, amma dai ana ta samun zaman lafiya. To dalilin su kuma zaman lafiyan ne ba sa so, da nasarar da suke samu ne ba sa so, hatta kai ta kawo mashi yanzu haka wantak ne. Saboda haka kusa Sudan a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaura su akan maƙiyansu na gida da na waje da kuma waɗanda suke taimaka musu, Allah ya ɗaura su akan.
Banu Isra'ila suka kwaci kansu. Bayan sun kwaci kansu, to fa shine fa ake ta tufkawa, fa ake ta tufkawa, fada da Falastinawa, fada da Banu Isra'ila, fada da Falastinawa, fada da Banu Isra'ila. Wannan shi yasa da Banu Isra'ila suka yi kuskure suka fita daga wannan alƙarya, suka tarwatse a duniya.
Ta haka ne.
A kan bautar Ba'alu. Annabi Iliya ya ce su zo su yi kamar wani abu kamar mubahala. Ya ƙure.
A zube ban ƙwarya.
Eh, ya ƙure. Aka tara mutanen gari cewa Allah ne abin bautar gaske, Jehova Allah kenan, koko Ba'alu. Aka zo aka yanka shanu, aka yi ditch, ma'ana rami, aka zuba ruwa a cikin ramin, aka zuba naman shanun, aka kewaye ko ina da ruwa inda wuta ba ta iya ci ba. Ice su je su kira Ba'alu, in wuta ta wuta cinye to shi ya yi saranda ya bi. Su ma kuma su yadda in ya kirawo Allah wuta ta wuta cinye, to su ma su saranda su ba Allah. Ita ta yadda sarki Ahabu yadda aka tara mutane a bayan gari, duk gari aka zo. Da aka zo suka wutun safe suka kiran Ba'alu har rana ba wani bayani.
Ruwa sai ma nama ne yake tsami.
Yi mana, shi kuma yana zuwa sau ɗaya da ya sujada ya kira Allah, sai wuta ta zo ta cinye naman, ta ƙone ruwan duk, ta lashe komai. Ka san da haka ake yi ƙurbani kenan, da haka ake ƙurbani. Shi yasa ko shi ko su yayan Annabi Adam da Kabilu da Habil ai akan ƙurbani ne.
To.
Eh, iz qaraba qurbanan fataqabil min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhir qala la aqtulanak. Shi Kabilu da Habilu, shi Kabilu yayi Ba a karɓa ba. Shi kuma Habila ya an karɓa, shi kuma sai ya ce sai ya kashe shi. Kuma ko Annabi Musa a zamanin sa ana yin wannan, hatta ya atiya bi qurbani ta akuluhu naru.
Wato su ba
Ba mai yadda ba da kai sai mun ga mun yi qurbani, mun yi wa kaman sadaka kenan, hadaya, wuta daga sama ta wuta cinye, sannan sai mu yadda. To da wuta ta cinye, sai Annabi Iliya ya ce, "To kun gani, waɗannan makarita ne." Sai mutanen gari suka kama su, malaman Ba'alu 400 aka yanka su.
A wannan zamani.
Eh, shine ta jawo shi, tace sai an kawo mata Annabi Iliya ta kashe shi.
Sai gudun hijira.
Shine ya hijira. Eh, to shine shekara 7 bayan da ƙarshe ma mala'ika ne ya ɗauke sama. Shi a yana nan har yanzu bai mutu ba.
Shine yana cikin jarumai da a
Eh, Ilyas. Yana cikin waɗanda na faɗa guda huɗu, eh.
Wanda ya sha wancan ma'ul hayat?
A, bai sha ba.
Kawai wannan ikon Allah ne.
Shi bai sha ma'ul haya ba. Ka san wasu suna tambaya ta ma, wato waɗannan mutanen da na ce suna nan a rayuwa, ina suke? Annabi Iliya sama aka yi da shi, Annabi Isa yana sama ta biyu. Kidir Halir kenan yana Jaziratul Arab da yankin Mediterranean, yana nan wajen, yana duniya shi.
Yana nan cikin.
Eh, Annabi Idrisa shi ma yana falon aljanna. Ga inda suke, ga inda suke. So da haka abin da ya faru kenan, a Banu Isra'ila suka kwaci kansu. Bayan sun kwaci kansu, to fa shine fa ake ta tufkawa fa, ake ta tufkawa, fada da Falastinawa, fada da Banu Isra'ila, fada da Falastinawa, fada da Banu Isra'ila. Wannan shi yasa da Banu Isra'ila suka yi kuskure suka fita daga wannan alƙarya, suka tarwatse a duniya. Kan sun fita fa daga Kan'ana Banu Isra'ila, shi muke kira diaspora. Akwai wani sarki Titus Vespasian a ƙarni na 70, ma'ana shekara 70 bayan Annabi Isa ɗan Maryama, bayan Annabi Isa, AD kenan, Anno Domini, ya shigo cikin garin ya gargaje Banu Isra'ila, ya gargaje su. To wannan yasa Banu Isra'ila suka tarwatse, shi suka kira diaspora. Suka tarwatse, suka shiga cikin Gentiles, ma'ana goyin waɗanda ba Yahudawa ma suka rayuwa a cikinsu, suka tarwatse suka bar garin. Ka gane ko? To ba su tashi mamayar garin ba sai a ƙarni na 18, shine 1897. Akwai wani shugaban su, Theodor Herzl. Theodor Herzl, Theodor Herzl shi ya yi ƙoƙarin dawo da Yahudawa Kan'ana, a tattara su daga sassa na duniya daban-daban su dawo su zauna a Kan'ana.
Nan Palestine a yanzu.
Eh, su dawo su zauna a Kan'ana. So da kaga a 1492 an kori Sephardic Jews 350,000 daga Spain, suka tashi suka tafi Amurka, wasu suka zauna a Morocco.
Morocco.
Ka gani, a 1791 Yahudawa ma daga Faransa sun tashi sun tafi America. A 1654 Yahudawa 23 sun fita daga Brazil sun koma America. Ka gane? A 1800 Yahudawa da yawa da ake cewa a waɗannan ba Sephardic Jews ba, Hasidic Jews daga Germany, Hasidic Jews su ma sun fita daga Germany sun tafi America. Kaji yadda Yahudawa suka je America. Ka dalilin zuwan Yahudawa Amurka. Ka san suna da kashi-kashi. Akwai Hasidic Jews, ka gane ko? Ka ce Nazi Jews, su ne a Germany.
Su ne Nazi.
Eh, akwai Ashkenazi Jews, su kuma su ne Yahudawan da ake samu a Central Europe da Eastern Europe. Akwai Sephardic Jews, su kuma su ne Yahudawan da ake samu a Spain da North Africa, wajejen Morocco da Portugal. Akwai kuma Mizrahi Jews, su kuma su ne Yahudawan da ake samu a wato Western Asia, ka gane ko, kusa da ƙasashen su Saudi Arabia da su Turkiya da su Isra'ila. Haka suka rabu kashi huɗu ajujuwansu. To gaskiya Yahuda sun tarwatse. To da Falasɗina sai suka daɗa mamaye waɗannan ƙasashe suka zauna. To shi wannan Theodor Herzl ya ma rubuta littafi The Jewish State, ma'ana ƙasar Yahudawa, a 1897. Sai aka fara yin taron Zionist, World Zionist Congress, ma'ana taron Yahudawa na duniya gaba ɗaya, wanda aka yi a Basel a Switzerland. A nan ne da shi a Theodor Herzl da wani Chaim Weizmann suka haɗa ya za a yi a mayar da Yahudawa Palestine, a musu ƙasarsu a Palestine. To da haka wannan suka ta bi har aka zo wani waje da ake cewa Balfour Declaration.
Da aka yi 1917, aka yi Balfour Declaration 1917. Da aka yi Balfour Declaration 1917, sai Yahudawan duniya suka taru suke roƙon Amurka da Faransa, Da Ingila da Rasha a taimake su a kai su ƙasarsu ta da Kan'ana, Isra'ila kenan, don su zauna.
Ingila. Don tunda sun ce sun gano nan ne asalin iyayen.
Sun gano nan ne asalin iyayensu, sun tarwatse, amma suna son su koma. Ka gane ko? Saboda haka wannan ƙasashen huɗu suka taimaka musu aka gina Isra'ila. Aka haifi Isra'ila a 14 ga watan Mayu 1948, 14 May 1948. Sannan David Ben Gurion shine shugabansu, shine farkon prime minister na ita Isra'ila.
Wato ko bana akwai drama sosai, akwai drama. Inda har Netanyahu bai sheƙe ba, ai da na kawo muku labari na na baya, akwai drama sosai. Me yasa na ce akwai drama? Jakadan Isra'il ne na Majalisar Ɗinkin Duniya yake magana akan Mamdani, yake caccaka shi. Kun san Mamdani ya ce wallahi inda Netanyahu ya shigo Amurka, ya shigo New York, sai ya sa an danke shi, ya mika shi wa sojojin polisawan duniya gabaki ɗaya, hukunta shi a kotun duniya gabaki ɗaya. To abin da ke wakana, shi wannan ambasadan sai ya fito wannan cikin UN, cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, yake magana, yake caccakar shi magajin garin New York, yake cewa kai malam, ka rufe mana baki, inda akwai wanda ya kamata a kama, kai za a kama. Yake cewa shi Mamdanin za a kama, wai magajin garin New York shi za a kama, kuma wannan jakadan Israel ne wanda ke zaune a cikin UN. Kusan ai Majalisar Ɗinkin Duniya ma kuna tura jakadan wayannan, batun wai jakada na ƙasa, akwai jakada wanda zaka tura shi wakilce ka a Majalisar Ɗinkin Duniya. To shine jakadan wannan yake magana akan cewa babu wanda ya isa ya arresting ɗin Netanyahu in ya shigo New York. Yace baka isa ba, inda akwai wanda ya kamata a kama, kai za a kama. Yake jaddada ce yan haka Netanyahu zai shigo wannan taron da za a yi mai zuwa a UN General Assembly da aka saba yi duk shekara. Ce tabbas Netanyahu zai zo, amma baka isa ka kama shi, babu wanda isa ya kama shi. Kun ji fa, wani wanda ba shi da wani gabaki ɗaya, wani mukami kwata-kwata, amma fawa ce suke da shi saboda an ɗaure musu gindi, suka zo suke gayawa wanda ke shugabancin birnin New York gabaki ɗaya cewa baka isa kai kaza ba. Kun san cewa za a yi drama da ba a taɓa yi ba, tunda shi kuma Mamdani ya rantse mana, ya dage, kuma ya ce wallahi in Netanyahu zai shigo New York to sai ya danke shi, a rubuce take. To za mu gani inda Netanyahu bai sheƙe ba, za mu ga yadda za su wani irin Netanyahu na jaba za su turo mana ko na gaske ko ba haka ba. Mu dai har yanzu ina nan akan bakana, saboda na yi wasu bincike na da ne gaskiya Netanyahu ya ɗaya lahira, ya kwan bi a lahira, yanzu ma yi irin kamar wata 3 a ƙasa gaskiya, saboda hujjoji ne masu kyau wanda na kawo muku a bidiyo na baya. Amma dai za mu gani me zai faru. Allah ya kai mu rai da lafiya, mu wani irin drama za a yi mana.
Mai jan kai fa yana buƙatar sulhu da ƙasar Iran na tsawon kwana 10, wanda ƙasar Iran ta saka ƙafa ta shure wannan buƙata ta mai jan kai na buƙatar sulhun kwana 10. Bisa al'ada ƙasar Amerika tana buƙatar irin wannan sulhun ne domin su sake shiri, domin su sake watan calibrating, su duba cewa ya za su sake bullo yaƙin, saboda yanzu basirarsu ta tushe, sun rasa yadda za su yi da Iran. To shi yasa yake buƙatar sulhun kwana 10. Idan an yi kwana 10 sai su sake shiri, su sake kai wa ƙasar Iran hari. So wannan ne yasa ƙasar Iran ta ce ba ta buƙatar zaman sulhu da su, ba ta buƙatar zaman tattaunawa, ta fi son a ci gaba da gwabza yaƙi, ta ci gaba da nasara akan abokanan gaba, akan mutanen da ba sa son ƙasar musulmai ta zauna lafiya. Suna buƙatar su tarwatsa ƙasar Iran, su laga-laga da ƙasar Iran, su tarwatsa ta kamar yadda suka tarwatsa ƙasar Iraki, ƙasar Libya da sauran ƙasashe irin su Siriya, yadda ta zama dandalin 'yan tawaye da sauransu. So haka suke son su mayar da ƙasar Iran, wanda kuma hakan ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ƙasar Iran sun faɗa ƙasar Amerika cewa ƙasarmu tana nan a matsayin ƙasa ta wayayyu ko wayayyar ƙasa wacce ta ci gaba sama da shekara 5,000, ko kuma ƙasar ku shekara ta 200 da wani abu gaba ɗaya da kafuwar ƙasar Amerika, ƙasar Iran kuma shekara 5,000 da ɗoriya. Dakarun Hutu na ƙasar Yemen sun sanar da blockade, ma'ana sun yi blocking, sun rufe ainihin watan tashar jirgin ruwa na ƙasar Saudi Arabia, wanda ta nan ne suke fitar da man fetur ɗinsu domin zuwa kasuwar duniya. Dakarun Hutu na ƙasar Yemen sun ɗau wannan matakin ne a cewar su sabida hari wanda ƙasar Saudi Arabia ta kai watan a airport ɗin ƙasar abin nan Yemen na Sana'a. Wannan ne yasa dakarun Hutu suka ɗau matakin ɗaukar fansa akan Watan ƙasar Saudi Arabia. Sannan sai mataki dalili na biyu kuma shine yaƙi da ƙasar Amerika da Isra'ila suke yi da Jamhuriyar Musulunci. Su wannan ma ya sa dakarun Huti na ƙasar Yemen sun rufe hanya ɗaya tilo wacce ta rage wanda ƙasashen Laraba suke fitar da man fetur domin zuwa kasuwannin duniya su sayar. So shi ya sa kasancewar dakarun Huti na ƙasar Yemen da ƙasar Iran 'yan uwan juna ne, sannan sun tsaya wa juna a duk lokacin da aka taɓa ɗaya da yaƙi, sun tsaya wa juna domin kare ƙasashensu. So don haka suka shiga wannan yaƙi, suka datse watan Bab al-Mandeb, hanya ce wacce take watan vital a ɓangaren tattalin arziki na duniya. Sun rufe, sun hana a fitar da man fetur har sai zuwa wani lokaci ko kuma har sai baba ta gani, kamar yadda suka faɗa. Ƙasar Saudi Arabia ta jima tsawon shekaru tana yaƙar dakarun Huti na ƙasar Yemen, sabida su ɓangare ne a ƙasar Yemen, kamar gwamnati ce a cikin gwamnati. Akwai ɓangaren gwamnatin Yemen, su suna shiri da ƙasar Saudi Arabia, ita take ɗaukar nauyinsu, su kuma waɗannan abokanan gabansu ne sabida.
Shugaban ƙasan Amurka ya mutukan raina ma Iran hankali, amma sun gano shi. Barkuci. Wato shugaban ƙasan Amurka Donald Trump ya aika fefa zuwa ƙasan Iran akan cewa a tsagaita wuta na kwana 10 na yaƙin da ake gwabzawa. Sa'an nan kuma idan aka tsagaita wannan wutan, a buɗe hanyar Strait of Hormuz ta ɓangaren shi da kuma ta ɓangaren Oman kenan, da kuma ta ɓangaren Qeshm Island wanda Iran da masu ba da dama a bi. To wannan kwana 10, a yanzu haka ina ke muku wannan magana, Donald Trump ya buƙaci a kawo masa jiragen yaƙi na NATO kusan sama da 100, F-15, F-35 da F-16 daga Germany da ƙasashen Turawa, wanda duk wanda suka siya ma daga wajensu, ya buƙaci a dawo mishi da su. Wato a duk lokacin da Donald Trump ya buƙaci a tsagaita wuta, to yana yin wani shiri ne, yana shirya wani kutungwila, wani munafunci, wani ƙarin hari yake shiryawa. Kwanaki da ya buƙaci da suka rasa interceptors ɗinsu kamar su Patriot missile ɗinsu da sauransu, kuma ba su da enough Tomahawk da HIMARS missiles, sai ya buƙaci cewa a tafi hutun wasu lokaci. To bayan da ya ga cewa ya samo, ya siyo makamai, wasu makaman da ba su shi ya ƙera, sai ya koma cikin yaƙi ya cibra bombin Iran ɗin. To a yanzu da ƙasar Iran ta kama lallasa su, ta musu mugun ɓanna a Middle East, ta ƙarin face-face da su, musamman a Kuwait da Bahrain da kuma Jordan, inda aka rubuta jirage da yawa. Sai Donald Trump ɗin yanzu ya buƙaci a bashi kwana 10 wanda Iran za su zama dalotai su bashi wannan daman. Dan suka bashi wannan daman, duk da ma dai na san su ma sukan buƙaci lokaci su ƙara rebuilding arms ɗinsu da armament ɗinsu, su kuma samu su ɗan yi deployment da hutu da sauransu na sojoji, da exchanging na sojoji da sauransu haka, da kuma strategizing haka na yaƙi da ake buƙata. But amma still, a yayin da ka ga makiyinka yana neman ya ruguje, to ba tsayawa za ka yi ba, ƙara wuta za ka ƙara danna mai, ka tabbatar ka kai shi ƙasa. Kuma na muku bidiyo na ga muku cewa ana tunanin ƙasar Iran tana shirya yin invading wato ƙasar Kuwait. Wannan wani hanya ne mai kyau wanda za ta riƙe wuyan Gulf state akan cewa duk wani wanda yake taimaka ma ƙasar Amurka, to a ƙwaryansa. Mara comment section.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Watan ƙasar Iran tana amfani da dabarun yaƙi waɗanda a baya ba a taɓa ganin irinsu ba a yaƙunƙuna wanda suka gabata. Na farko, ƙasar Iran tana bi tana ɗauki ɗaɗɗaya ne na makamai irin waɗannan na ƙasar Amerika wanda suke amfani da su domin kare sararin samaniya. Kafin makami ya sauka ainihin barikin sojan su, wannan makamin zai iya harbo shi. Sannan shi kanshi wannan makamin, kafin ya harbo makami, akwai na'ura wacce take sanar da shi cewa an harbo makami, tukunna sai ya harba ainihin albarushinsa, sai ya harbo makamin. To a yanzu haka ƙasar Iran a salon da suke yi, suna amfani da dabaru, sai su lalata shi wannan, sannan su lalata na'urar da take sanar da shi. So idan suka harbo makami, kawai zai zo ya sauka ne ba tare da an san da zuwan shi ba, kawai sai dai a ga makami ya sauka ya yi ɓarnar da zai yi. Wannan shine dabarar da suke amfani da shi. Sannan akwai majiya mai ƙarfi daga ɓangaren Amerika, watan tsofin sojojin sun gano cewa ƙasar Amerika makamansu suna dab da ƙarewa, amma kuma sun rasa yadda za su yi su fita daga wannan yaƙin. A kawo ƙarshen shi sun ji kunya, a ci gaba ba za su yi nasara ba. So wannan shine halin da Amerika take shirye take ciki a wannan yaƙi wanda ta takalo ƙasar Iran.
Ita kuma a gefen ɓangaren Iran, makamansu a yadda aka faɗa yana nan kaman farkon fara yaƙi, ma'ana rumbunsu yana nan a cike da makami sakamakon sun ci gaba da ƙera sabbin makamai, sun daidaita komai, sannan sun yi upgrading ɗin ainihin makamansu, sun ƙara musu ƙarfi. Assalamu alaikum warahmatullah. Kowa ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Wannan da kuke gani watan ɗaya daga cikin marigaya ne na sojojin Amerika wanda sojojin ƙasar Iran suka hallaka a hari da suka ƙaddamar a barikin soja na ƙasar Amerika wanda yake ƙasar Iraki. Ƙasar Amerika ana zarginta da ɓoye adadin mutanen da aka kashe mata sojoji kenan da waɗanda suka ji ciwo. Hatta jaridu na cikin gida na ƙasar Amerika suna ganin cewa gwamnatin Donald Trump tana ɓoye adadin sojoji waɗanda aka kashe mata sabida kada a san adadin asarar da ta yi. Sannan kuma ɓangaren makamai ma da jiragen yaƙi wanda ƙasar Iran take ragargaza mata, duka suna ɓoye su, ba sa faɗan ainihin adadin waɗanda suka rasa. A ce wasu tun da aka fara yaƙin nan kawo yanzu sojoji guda 17 aka kashe musu, sannan sama da 100 a cikin kwana 10 sun ji ciwo. Total waɗanda suka ji ciwo a ce wasu 420 ne aka raunata a wannan yaƙi, sannan guda 17 sun mutu a total yaƙin da aka yi. So wannan ne ake ganin cewa sun rage figures ɗin, ba su faɗa asalin mutanen da aka kashe musu ba, suna ɓoyewa saboda kada duniya ta san irin mahangurɓar da ƙasar Iran take musu a wannan yaƙi, wanda su ne da takala, su suke son su ga bayan Jamhuriyar Musulunci, su kauda ta, su lalata ta. Wannan shine babban burin ƙasar Amerika.